Kaga ya gama bayani akan wato arkanu na ɗariƙa, abubuwan da ake karanta na lazimi, shine ma'ana abubuwan da suke dole a cikin ɗariƙa, tun daga kan ta'awizi da ake yi, bismillah, fatiha, ayi istighfari, ayi subhana rabbika, ayi salatin annabi, ayi la ilaha illallah, ayi inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, har zuwa ƙarshe, lazimi ko safe da yamma. Ya zo yi bayanin wazifa da duk abun da ake karanta cikin wazifa, daga ta'awizi, bismillah, fatiha, istighfari, salatul fatiha, lala, jawharatul kamali. To wannan shine da kuma zikirin juma'a. To kaga wannan a taƙaice wannan shine lazimai na ɗariƙa, wanda duk wanda ya riko da waɗannan abubuwa da izini wanda yake ingantacce da kuma kula da sharaɗai, shi ake cewa batijjani. Wanda kuma ya watsi, baya yin wayannan lazimai, baya lazimi, baya wazifa, baya zikirin juma'a, sai dai sunan ni batijjani ne, wannan ba za a kira shi batijjani ba. Yawwa, yin wayannan lazimai, lazimi, wazifa, zikirin juma'a, kula da sharaɗi, kuma ya zama ka karɓa da izini wanda yake ingantacce, shi ake cewa batijjani. Da kuma kula da sharaɗai, ko an san yadda sharaɗan suke, mafi girman su shine kula da sallah ko kula da addini a jumlace. Na'am. To yanzu kuma zai shiga faɗin auradu, zikirai na ɗariƙa waɗanda ba lazimi ba, na ikhtiyariya, wanda ba dole ba, su zai kawo su a taƙaice. To su waɗannan adadinsu ba zai iya iyakuwa ba.
ولا تخرج عما قررنا.
To amma ba sa iya fita daga cikin abin da muka tabbatar.
إما واردا في الشرع.
Ya ce duk auradan da ake kawo na ɗariƙa, ko dai ya zamo abu ne wanda ya zo cikin shari'a, waridi ne cikin shari'a. Yanzu kamar la ilaha illallah da muke yi, ka gani abu ne wanda ya zo a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, gurare da yawa ba zai lissafi ba. Yawwa, har na ikhtiyariyan ma, in ma ko dai zama waridi zahiri gashi ya zo cikin shari'a.
أو دعاء عن عربيا متضح المعنى.
Ko kuma a ya zama wata addu'a ce ta larabci, amma kuma ma'anarta mabayyaniya. Kaga sai ya shiga ƙarƙashin faɗin manzo Allah da sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kulli ma'arufin sadaqatun, dukkanin wani abu kyakkyawa, ƙauli ne, faɗa za ka yi ko aikatawa za ka yi, to wannan abin za a baka ladan sadaka a cikinsa. Ko da abin nan, in ji wannan as-Siddiqi, Ibn Allan as-Siddiqi, ya ce cewa ko da abin bai zo zahiri a cikin nassin shari'a ba, in dai ya ba da ma'ana, ko a yau ka fara yin sa ya ba da ma'ana, to in kai za a baka lada a cikin wannan abin. Yawwa, in dai yana kan ƙawa'idu na shari'a bai kauce ba. Na'am, shine kullu ma'arufin sadaqatun, in ji manzon Allah, duk wani kyakkyawan abu ko yau ka zo da shi, yawwa, in dai an duba an ga wannan abin kyakkyawa ne, shikenan akwai alkhairi a ciki. Mu je.
مستندا لأصل شرعي واضح.
Ko ya zamo kuma mai jingine da wani asali na shari'a wanda yake mabayyane, irin wato ƙawa'idin da su malamai suke bi gurin istinbadin hukunci cikin shari'a, to yana da wani asali a cikin wannan. Yanzu kamar salatul fati da kullum muke ta magana a kanta, ko ka gani ta wadda kaga shi Shehu Muhammad al-Bakari shi ta addu'a, yi ta roƙon Allah, Allah ka bani wani salati wanda ya tattare dukkanin sirrin salati. Yayi shekara da shekaru yana ta tadarru'i da Allah akan wannan, Allah ya amsa addu'arsa, shikenan sai ga salatul fati da wani rubutu na haske an kawo masa ita. To kaga wannan ai abin tana da asasi a cikin wani asali na shari'a. Ko na sha kawo hadisin kifula a nan wajen, wanda hadisi ne Turmuzi ya fitar da shi. Turmuzi ya fitar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi bin Umara. Kaga shi kifulu mutum ne mai yawan sabo, kullun sabo yake, kullun sabo yake, har wata rana ya fitunu da wata 'yar uwarsa, sai da suka keɓe da ita kuma ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka fasa ka zakewa abu ba da haƙƙinsa ba. Kaga ji tsoron Allah, ya ban mata kuɗin ya rabu da ita. Kaga da a wannan dare kuma sai ya rasu. Da safe sai aka zo an yi rubutu a ƙofar gidansa, rubutu daga Allah, an ce inna Allah qad ghafara lil kifli, Allah ya gafarta wa kifli din. Rubutu sosai daga Allah.
Kaga Muhammad al-Bakari dan ya zo ya ce shi ma ya ga Salatul Fati da wani rubutu na haske daga Allah, wannan abin da ya zamo shari'a ne ga al'ummatan da suke gabanin Banu Isra'ila, mu ma shari'a ne gare mu. Wannan shine tabbatacce gurin malamai, sai dai wani nasihi na shari'a ya zo ya soki wannan abin ko haka ne. Kuma kaga faɗin manzo Allah cikin hadisi ingantacce, laqad kana fi man madha qablakum rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya. A cikin al'ummatan da suka gabata, in ji manzon Allah, yake cewa akwai wanda Allah yake zantar da su, akwai wanda ake zantar da su, sai ya ce kuma ba annaba ba ne. Manzo Allah ya ce in dai akwai su a cikin al'ummata, sai na Umar yana daga cikin su wanda Allah ake zantar da su a cikin baɗin su, ake musu ilhama abubuwa na alkhairi. To kaga irin wannan ilhama ce aka wa shi Muhammad al-Bakari akan Salatul Fati. To kaga wani asali wanda yake na shari'a wanda yake mabayyani kenan. Muje.
أو مستنبط بإلهام ولي أو كشف سيء.
Ko kuma abin da aka yi yawa ko istinbadi na fahimtar wani wali, yadda malaman shari'a irin su Imam Malik za ga suna ta istinbadin hukunci a cikin shari'a. To shi ma wannan haka ne, sufayi suna wannan, sai su istinbadin wani hukunci a cikin shari'a, kuma ba dama ka yi inkarin wannan abin. Yawwa, in za ka inkarin sai dai ka inkarin sa da ilimi. Yawwa, sai dai in ya zo zahiran an ga ya soki wani ka'ida na shari'a, to wannan sai a ce a'a, ba a yarda da wannan abin ba. Au kashfin sai, ko kuma wani kashafi wanda yake ingantacce. Yawwa, shine kaga ina tan Abu Juhaifa ne yake tambaye Sayyidina Ali, yake cewa ku Ahlul Bait kuna da wani littafi da aka keɓance ku da shi, wanda aka keɓance ku? Yace la, mu babban da littafi da aka keɓance, sai dai littafin Allah. Sai ya ce au fahamun udiyahu rajulun muslimun fil qur'ani, ko kuma wani fahimta da Allah zai ba mutum musulmi cikin alqur'ani, Allah ma wani famu, to irin sa ne. To duk auradan ɗariƙa duk ba sa wuce wayannan abubuwan.
ولا يطعن في أذكار القوم إلا جاهل أو معاند.
Ya ce ba wanda yake suka a cikin azkaru na su sufaye sai dai ko jahili, in ma bai fahimci abin ba, jahilci ne, rashin sani. To kuma dan baka san abu ba sai ka ce babu. Ko kuma wanda yake mai ya sani amma kawai kangarewa, girman kai, saboda ba wane ne ya faɗa ba, saboda ba a cikin ƙungiyar ba ne, ba zan yadda ba.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
To ka ji faɗin Allah, wa izlam ya hata dubihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim.
حسدوا الفتى إذ لم ينالوا سعيه فالقوم أعداء له وخصوم كذرائر الحسناء كل الوجه حسدا وبغضا إنه لزميم.
Na'am.
حسد الفتى.
Izlam yanalu sa'ayu, su masu hassada su ne wa saurayi ko matashi ko wani mutum, su ne masa hassada ne idan sun ga sun kasa cimma irin aikinsa. Haka al'adar masu hassada suke yi. Daga an ga an kasa irin aikin mutum, to sai ga ane masa hassada, ai kaza ne, ai bai yi kyau ba, ai kaza, ai ba dan Allah ma yake yi ba, ai sai da ya ga wani yana yi, to hassada ta shigo kenan. Saboda ya ga shi bai yi ba ko kuma ba zai iya yi ba, to sai kuma hassada ta shigo.
القوم أعداء له وخصوم
To don haka mutane sai su zama makiya gare shi kuma su zama masu husuma gare shi idan sun kasa cimma irin aikinsa.
كذرائر الحسناء.
Ya ce kamar irin kishiyoyi ne na mata, na mataye kyawawa. Idan mace tana da kishiya, wata kishiyar ta kyakkyawa wadda ko mijin ya karkata kanta, kulnal wajhiya, sai ka ji matan nan suna faɗa ga fuskar wannan matan
كل الوجه حسدا
dan hassada da ƙi.
إنه لزميم.
Kai ba fuskar ta maya bar zargi ce, kayar fuskar na mummunar fuska da ita haka dan hassada.
وقال
Na wani kuma yadda daga cikin malamai ya faɗa,
كل العداوة قد ترجى إزالته سوى عداوة من آذاك عن حسد.
yake cewa dukkanin wata adawa, wannan sun ce faɗin Imamun Shafi'i ne, dukkanin wata adawa, wata ƙiyayya, ana iya sa ran wannan ƙiyayyan nan gaba a ta janye ta zama soyayya, in banda adawa guda ɗaya, shine wanda ya ƙi ka saboda hassada. Wannan da wuya wannan ƙiyayya ta tafi. Amma wanda ya ƙi ka ko don ka ɓata mar, ko don wani abu ya haɗa ku, ko don wata ma'amala, ko don menene, kawai yana ƙin ka, amma ƙiyayya ba don hassada ba ne, nan gaba zai iya zama masoyinka, zai iya zama masoyi. Amma wanda ya ƙi ka don hassada, to wannan tashi, to ai shi wanda ya ƙi ka don hassada, in ka ga ya dawo, sai in ya ga wannan abin da yake ma wannan ni'imar ya kauce.
Wani ma ko ya kauce din ba zai haƙura ba, sai kuma ya koma kuma yana ƙoƙarin kan wannan ni'ima kuma ta kuma dawo ma. Shi yasa ba gajiyayye irin hasidi, ba gajiyayye irin hasidi. Dan shi hasidi da Allah yake yin hasada. Daga ga Allah ya mutum baiwa, kai kuma kai ta hasada, kai ta hasada, to kai ma ka je kai ta kanka mana, kai ma ka nemi naka. Isa an fi so mutum ya dinga duba da'iman na ƙasa da kai. In kai wani hasada, to ka duba kai kuma akwai dubbannin mutane kafi su. Dama ka rayuwa take, wani ya fi ka, kai kuma kafi wani. Kowa nan wajen in kana ganin wani tudun wani, to da za ka jiyo kuma ka tuno tudun wasu, sai ga akwai mulamulan mutane wanda kafi su. Allah ya kiyamu da hasada.
ولكن ذم الناقص دليل على الكمال.
Wato zargin wanda yake naƙisi, ƙasƙantacce, to wannan dalili ne akan kamalan mutum. Idan ka ga wanda yake ƙasƙantacce, naƙisi, ba mutabari ba, yana zargin ka, to shaida ne akan cewa kai kamili ne, akan daidai kake. Inda hankali zai tashi in kaga mutanen kirki suna Allah waddai da kai, to wannan sai ka ji tsoro a gurin Allah ma kai ba komai ba ne. Shi yasa hadisin nan da yake cewa iza ahabballahu abdan, idan Allah yana son bawa sai ya ce da Jibrilu, ina son wani, Jibrilu kai ma ka so shi. Jibrilu sai ya shela a sama, duk mutanen sama sai su dinga son wannan mutumin. Sai ya ce sai kuma a bashi kabuli a ban ƙasa, ma'ana duk mutumin kirki sai kaga yana son sa, duk mutumin kirki sai so shi. Idan kuma Allah baya son mutum, yadda ya zo a ziyadin musulmi, sai ya ce da Jibrilu ba na son wani. Jibrilu shi ma sai ya ce baya son sa. Sai ga mutanen sama su ma mala'iku sai su ce su da mala'iku da annaba da suke da arwawu da suke sama su ce su ma ba sa son sa. Sai a bashi bakin jini a ban ƙasa. Bakin jinin da za a bashi a ban ƙasa shine kaga duk wani mutumin kirki baya son sa. Ba wai an bashi bakin jini a ban ƙasa kuma ga kowa baya son sa ba. Ta yiwuwa a gurin Allah abun so ne an bashi farin jini a ban ƙasa, ga kuma a cikin mutane bashi da farin jini. A'a, ba irin farin jinin ɗan bal ba. Kaga farin jinin ɗan bal ne, iya ɗan bal ne, ɗan bal ne suke son sa. Inda zai tara masoyansa sai gan su miliyoyi, ko kuma farin jini irin 'yan wasan Hausa. Mace yawa sai ga mutane miliyoyi suna son ta, amma ga wani bawan Allah waliyai shi ba a ma wannan son. To ba irin wannan farin jinin ba. Farin jinin da za ga duk wani na Allah in ya ganka sai ga yana son ka, to alama shi Allah yana son ka kenan. Yawwa, in kaga mutanen kirki ko a unguwarku kaga yan dattije mutanen kirki, mutanen kirki wanda za a ce wannan mutumin kirki ne yana son ka, to a gurin Allah dan wasu yan iska wanda ba komai ba sun kai miliyoyi sun ce ba sa son ka, kada ka damu. Wani ƙwaya ɗayan ya soka ya fi Allah, ƙwaya ɗayan ya soka duk wancan su ka alama a shaida Allah ne yana son ka. Ko a duniyance ma, ai ga misali ai haka ne ko a duniyance. Yawwa, yanzu wani a ce wani ko shugaban ƙasa ko wani mai mulki ya so shi, ai ya fi duk tarkacen mutane ko? Ai haka ne ko? To balantana janaban Allah, to shi ma haka ne. Idan wani waliyin Allah idan ya soka, to kowa ma ya ƙi ka. Yawwa, shine na bahani kaga yake cewa yake cewa in dai har ka so na samu karbuwa, to a shafe ma ko ni gabaki ɗaya mana, ni ba ruwana, kowa ma ya rabu da ni mana in dai na karɓa a gurinka. To haka yake. Allah sa mutanen kirki su dinga son mu.
وإذا أتتك مذمتي من ناقص فهي الشهادة لي بأني كامل.
Yawwa, idan zargi ya zo min, idan zargi ya zo maka daga gurin wanda yake ba komai ba, naƙisi, ba mutabari ba, to wannan ita ce shaida cewa ni wato kamili ne, cikakke ne. Yawwa, in ka ga waɗanda ba mutanen kirki ba suna ƙinka, waɗanda ba mutanen kirki ba suna ƙinka, to ka gode wa Allah, sai ka ce to ka samu shiga. Amma in ka ga mutanen kirki suna ƙinka, to ka je kuma ka yi ta addu'a Allah sa su da su dinga kin sanka, dan soyayyar su alamar soyayyar Allah ce. In ka ga mutanen kirki suna son ka. Na'am.
فصل في الكلام على شرح.